Shin ko kun san yadda bayan Allah ke samun gafarar Ubangijinsu kan duk wani zunubi da ke kan bawa idan ya je ya yi aikin hajji, kamar yadda yake rubuce a cikin hadisin Bukhari da Muslim? Ku zo ku ji yadda ake wanke zunuban bawa suɓul ya koma tamkar jinjiri sabon haihuwa a lokacin da ya gudanar da wannan ibada. Lokacin da mahajjaci ya yi harama zuwa aikin hajji, da zaran ya isa ƙasa mai tsarki, ya yi duk wata ibada da ta wajabta a kansa, sa'an nan ya kammala aikin hajjinsa, to dukkan zunubinsa da ya gabata zai goge, kamar yadda malamin addini Badamasi Abbas ya shaida wa DW Hausa. Sai dai ba nan gizo ke saƙa ba, domin kuwa akwai manyan zunubai da ba a gafarta su har sai bawa ya yi kyakkyawan tuba, wanda suka haɗa da zina, caca, shan giya, ƙarya, in ji malamin. Aikin hajjin dai ya kasance ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, kuma addinin ya wajabta ma dukkan wani musulmi mai halin zuwa don sauke wannan farali. Yaushe kuke sa ran zuwa aikin hajji? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.